Shi Orano da ke miliyarori na euro bisa kai ga ban talakawan Nijar, ga ta ta hito ƙiri da ƙiri ta gayi, ta ce kai, na tuba, wannan abin naku arziki ne. To mun daɗe da mun ka san arziki ne. Cikin cuta ne ake ce muna laka ta yi shi. Albasa ga ja ta Galmi an ka ce ta hi kama ƙasa kuɗi bisa kai ga uranium. Wannan duka game kai ne.
Haka ne.
Ka ji maharin zancen yadda yake bisa kai ga wata shiddan nan, lauje ne cikin naɗi. To ma mun san da laujen yana cikin naɗi, mun banye naɗin laujen muna riƙe da shi.
Na'am. Na'am. Mai girma shugaban ƙasa, kasancewar mun zo ƙarshen wannan tattaunawar, wani irin saƙo gare ku zuwa ga al'ummar Nijar kuma al'ummar AES gabaki ɗaya, ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar?
To, saƙon da ke gare ni ga 'yan ƙasa zuwa 'yan ƙasa AES, sai dai kuma kullum kama wadda ni gayi, kullum cikin sallar da muke yi, mu roƙi Allah sojawan nan da sun ka ba da rayuwarsu don ƙasa ta tsaya, don a samu tsaro, a samu karewa arzikin ƙasa da ƙasa da 'yan ƙasa. Mu yi musu addu'a Allah ya kare su.
Amin ya rabbi.
Waɗanda sun ka rigai mu, soja ne, farar fula ne, Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna firdausu suke.
Amin.
'Yan uwa da sun ka bari, kan mu mance da su. Mu san da marayu waɗannan wajen jihadi ne, shine jihadi na gaske.
sosai
Ubannansu, mazansu ko yannansu ko ƙannansu sun ka ɓadda rayuwarsu don su kare Nijar. Kenan wannan abin mu kula da shi. Sojan ƙasanmu na Nijar ba su bar wurin da wani ɗan Nijar ba, ɗai ɗan Nijar na ce ma, ban ce ma ce kanda ba, ɗan Nijar da zai hitowa ya yi musu wani mummunan tunani, har ya hito ya hidda baki ya ce 'yan Nijar waɗanga sojan su ba su da amfanin komi, makamai ma su ne ke ba 'yan ta'adda. Kana ji, mu ke ba 'yan ta'adda makamai. Kuma ga mutum wani da ya yi zama Nijar, ban san ɗan Nijar ne ko ba ɗan Nijar, amma ya yi zama Nijar.
Wani rubabbe
kuma yana cikin Nijar. Wannan shine saƙo na farko. Mutane abinda suke gani ana rubuta, su san da duk cikin hassada Faransa ne da makama mata. Mutane su kuskura su ɗauki zance don sun gan shi cikin wani Facebook ko wani abin ga suna yaɗa shi. Zancen ƙarya, zancen minahici da ake yi kawai don a kawo rudani a sa, don sojawanmu a karye musu baya. Shine duka mahari. Saƙon da muke yi, muna da cikin nan Nijar da Mali da Burkina, 'yan uwanmu da yau da dare ko za su sallah Noël.
Sallan.
Oh, su roƙi Allah, wada waɗancan 'yan uwarsu ke roƙon Allah kullum, su roƙi Allah ƙasashenmu su zamna lahiya.
Amin.
Amma su yi hankali, su yi hattara, tun da Faransa babu abin da ba ta iya yi don ta kawo gurɓacewar zaman ƙasashenmu. Sun iya su game baki da 'yan ta'adda waɗanda ba su gane manuha, a ce musu ku je, ai Kirista ne ko ba Allahnku guda ba, waɗanda sun ƙi Allah ne, ku je ku kai musu hari. Su je kuma su kai musu hari. Shi Allah ya gayi, wanda duk ya ɗauki ran ɗan Adam, to da shi ne yake kokowa, kuma zai ba shi sakamakon aikin da ya yi na asha. Kenan mutanenmu in suna zuwa su ɗauki tsaro, su ɗauki tsaro, a tsare su, su yi sallarsu, su roƙi Allah ya ceci ƙasashenmu, ya kare ƙasashenmu, ya kare ƙasashenmu da arzikin ƙasashenmu, ya kare 'yan ƙasa duka na Confédération.
Amin ya rabbi.
Saƙo da ke gare ni zuwa ga 'yan ƙasa, kwanakin baya wannan an yi kucece-kucece, Saboda dai Faransa in ta ga tayo nan bata ci nasara ba, nan take yi ta tsammanin za ta ci nasara. An ka ce Shatuman nan kusan Petel Koli, an kashe soja fiye da 100, an kashe farar fula fiye da 50 ko? Kuma wannan Allah na gani ƙarya ce. RFI ta gayi, BBC ta maimaita. Amma kan waɗannan 'yan tsohin 'yan ƙasar Nijar, tsohin 'yan ƙasar Nijar zan cewa.
Tsohi.
Su sun ka hiddo wannan zancen.
Tsohi kamar yaya kenan?
Waɗanda an hidda musu, an tsige musu kariyar 'yan ƙasa mun. Man, waɗannan tsohin 'yan ƙasar Nijar ne. Su sun ka fara hiddo zancen. Menene ya faru Petel Koli? Ba ma Shatuman ba ne. Abinda sun kai, tsarin da sun kai, kama kasuwar Shatuman. Gari ne wanda yake cika. Mutane na kaiwa kaya suna saida dabbobi ne, mi da mine ne. Kasuwa ce mai cika. To kuma kasuwar nan ranar da take ci, sojamu na zuwa suna karewa. Suna karewa al'umma.
Dai a ci kasuwa lahiya.
A ci kasuwa lahiya, a watse lahiya. Tun wani kashi da sun kai ma mutane 21 da sun ka hita Tera wannan, za su tahiya wajen, ina ji ko Bankilare ne ko Wanzarbe. Sun ka tare su, sun ka yi musu kashin gilla. Waɗanda sun ka hito da kasuwa fa, ba su ci ba su sha.
Haka.
5 ga watan November ne ko? Eh, sun kai wannan ɓannan. To tun shi wannan kasuwa ta Shatuman ana zuwa. To yanzu su nasarun da ke yi musu goyon baya sai sun kai ta rahoto bisa kai ga sojawanmu. Mutane suna ganin drone kullum suna gayi. Farar fulla ma in kun tambaye su suna gaya muku. Suna ganin drone ko suna ganin wata wuta da ba su san ko mene ne. Rahoto ne suke yi, suna lissahin yadda mutanenmu ke tsaron wurin. Yanzu kasuwa wannan da an kai wannan arangama wannan, da mutanenmu sun kai, tun da déjà mun samu labarin ga sarwa sun taso daga Mali, ga sarwa 'yan ta'adda sun taso daga Mali, ga sarwa sun taso daga Burkina, sarwa sun hito daga W sun zo Benin, Niger, Tammu, Makalondi, Torodi, Buljunga, duka sun tahi su gamu su yi ma sojawanmu zobe bisa kai ga rahoton da an ka ba su, da an kai musu horo bisa kai gare shi. Soje da wanda ya zo cin kasuwa ba wanda ya kamata ya hita.
Haka suka tsara.
Haka ne sun ka tsara. To abin da Allah ke yi, shi Allah yana tare da mai gaskiya. Mun ka samu wannan rahoto, sojawa sun ka yi tsari, sai an ka sake musu wurin da suke tsayawa don su kare lahiya masu cin kasuwa. Masu cin kasuwan ma ba su san da su ba, tunda sun ɗan hita gehe sun ka kare.
Haka.
To suna da na'ura wanda ake ce ma drone. Sai sun ka ga moto sun wilga. Yanzu sai sun ka tada. Ashe su 'yan ta'adda sa'an nan sun hito da garin Shatuman, sun ce ma mutanen gari ko sun gan su, ka su tada hankalinsu, ba gare su za su ba. Su ci gaba da cin kasuwarsu. Yanzu mutanenmu da sun ka ga waɗannan farfurun sai sun ka tada, sai sun ka gani ashe ana nan ana yi musu zobe. To su 'yan ta'addar zoben da suke ga yi bisa kai ga garin Shatuman suke ga zobe.
Gaba ɗaya.
Eh, ba su san da mutanenmu na nan hillan ba. To kaji maharin da arangaman ma mutanenmu da sun ka gani, mutanenmu sun ka fara halba bisan su. Dan su, tun da sun ga yawa, yawa gare su. Na ce ma daga Mali da Burkina da Niger da Benin, cikin Duk sun game, yawa gare su.
duka sun zo.
Sun ka halba, tun da ka san ka halba bisa mutum yana dan kwanta wannan. Don irin wannan sun ka yi, sai sun ka samu sun ka janye. To shi an maharin BBC da RFI da waɗannan tsohin 'yan Nijar masu ba da rahoto sun yi tsammanin haƙon nan da sun ka yi ya cimma nuhi.
RFI.
Mutanenmu sun tahi sun kewaye kasuwa don su kare su, 'yan ta'addanci sun zo sun rutsa da su. Kenan kaga harsashi shi bai san soja ba, bai san farar fulla ba, wanda ya samu shi kashewa zai yi. Shi an maharin sun ka ce mutum 100 soja sun mutu, iya da mutum 100, wasu har 200 sun ka ce farar fulla, wasu su ce 50, wasu su ce 60. Sun ka yi tsauri sun ka gayi, tun da abun haka an ka tsaro shi. To ba su sa da Allah ba.
Haka.
Sai Allah ya gwada musu har yanzu izzar su bata isa izza Eh, kaga maharin abin da ya faru kenan.
ba.
Yanzu da sun ka gane ƙarya ce, tun da ka san mun hito mun ce ƙarya ne, Soje, Allah yana gani, soje 10 sun ka rasa rayukansu. Allah ya ji kansu ya rahamtashe su. Soja 10 nan da sun ka rasu, farar fulla ko guda bai mutu ba Shatuman, tunda abin bai faru Shatuman ba. Yanzu shi an maharin sun ka ƙirƙiro wannan na Libiri.
Kuma
ai kun ga Libiri ko da an ka gwado an zo babu li babu la an sa ma gari wuta. To ku tai ku tambayi 'yan Libiri. Shine nake cewa 'yan Niger, ba ka zo ka zamna ba, ka ci ka ƙoshi, ka zo gaban tele kana saƙa ta. Wannan ba hali ba ne.
Bai kamata ba.
Abinda duk za ka gayi, ka gayi bisa kai ga gaskiya. Wanda ya yi ƙarya, ya yi sheri bisa wani, Allah ya saka ma wanda an kai ma ƙarya da sheri.
Ƙwarai, amin.
Abinda duk za ka gayi, ka yi ƙididdigi, ka san fi sabilillahi abin da kake gayi haka ne fa. Libiri wannan, RFI da BBC da Turawan Faransa, sojawan nan, tunda sun ga na Shatuman wannan ba a kashe farar fulla ko guda. Shi an ka ce to ku tahi, wannan abun dole sai an samu 50 ko 60 ɗin nan da mun ka gayi, a kashe su. Shi an maharin mutane sun ka tai ba mutanen Libiri babu li babu la, an ka samu ɗakunan su wuta. Shi an maharin Libiri wannan duk minahici ne na Faransa da waɗanda a tare da ita. Babu gaskiya ko kaɗan. Don wannan shi ne ya kamata ya ishi 'yan Nijar horo kan shi. Abubuwa da yawa an gayi nan, har cewa an ka yi mun kawo sojawan Siri, a biga Brigade Sadat ko menene, ana ba su dolar 1000 wata, alors que sojawanmu ba su hi jika 70 ba ga wata. Dan aka hirtsani a sa cikin sojawa.
cikin soja,
Sojawa su ce yaya, to 'yan Nijar ba cikin Nijar muke ba?
Ƙwarai.
Wagga sojan Siri da mun ka ɗauko mun ka kawo.
Haka.
Babu. Don ka ƙarya ce, ƙirƙiro ta ne aka yi. Kuna tuna da lokacin da an ka ce zinariya ton 30.
Ga su can an hita.
Daɗa ba mu san wani jirgi ne ya zo ya ɗauki ton 30 ba, kuma ba mu san ina an ka tara su cikin Yamai.
Cikin Yamai.
Tunda dai zinariya ton 30 kamar wadda ni gayi ba abu ne da kake ɗauka ka sa aljihu ba.
Ƙwarai.
Don mutane su yi hankali. Akwai mutanen da ba su komi sai irin wannan minahici, ƙirƙira ƙarya. 'Yan ƙasa su yi hankali.